أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya musu ya manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabban samu nagarta, barkanmu da saduwa a wa'annan ranaku masu albarka, ranakun da muke fuskantar wannan wata mai albarka na Ramadana, watan ibada, watan da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa sallam baiwa da shi wannan wata mai cike makil da albarka. Za mu so mu amfana da gabatar da huɗuba mai mahimmanci da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ƙaddamarwa al'umman nan a ƙarshen watan Sha'aban, Juma'a ta ƙarshe ta watan Sha'aban, wanda Shehu Saduq ya fitar da wannan ruwaya ɗin daga Imam Rida alaihi salatu wassalam da iyayensa, silsila zahabiyya ne, cewa Imam Rida yana naƙalto wannan ruwaya ɗin daga iyayensa zuwa Imam Ali. Imam Ali yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana huɗuba, khatabana zata yaumin, ya mana huɗuba a wata rana daga cikin ranaku na watan Sha'aban. A ruwayan da ya shahara shine Juma'a ƙarshe ce ta watan Sha'aban, wanda wannan huɗuba da al'ummar musulmi za su yi amfani da ita dangane da falala da abin da wannan wata na Ramadana ya ƙunsa, su ɗabbaka ta a aikace, to da za a samu sauƙi sosai. Ga abin da huɗubar ta ƙunsa. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ayyuhan nas, qad aqbala ilaykum shahrullah. Ya ku mutane, ku sani haƙiƙa watan Allah subhanahu wata'ala ya fuskanto ku. Bil barakati war rahmati wal maghfirah. Wannan wata ya fuskanto ku ne da albarkatu da rahama da gafarfari. Manzon Allah yana so ya bayyana mana wani irin wata ne saboda girmansa. Ya ce shaharun huwa inda Allah afdalu shuhur. Wani wata ne wanda a wajen Allah yana daga mafificin watanni. Wa ayyamuhu afdalul ayyam. Ranakun da Allah subhanahu wata'ala ya keɓe wa wannan wata na Ramadana su ne mafifitan ranaku. Wato babu wasu ranaku masu albarka da ke da albarkan wannan ranakun da Allah subhanahu wata'ala ya keɓe a cikin watan Ramadana. Wa layali afdalul layali. Haka nan dararen watan Ramadana su ne suka fi kowane dare. Kenan mutum yana da hankali sai amfana da wannan. Wa sa'atu afdalu sa'at. Sannan awoyin da Allah ya keɓe na cikin watan Ramadana su ne mafificin awoyi. Wato kowace lahaza, kowane numfashi, kowane saƙon da ke cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, to ba za ka ƙasta shi ka kwatanta shi da wani ba. Huwa shahrun, manzo sallallahu alaihi wasallam dan karfafawa ya ce shi dai wani wata ne du'itun fi ila diyafatillah, wanda aka kiraye ku a cikin wannan wata din zuwa ga baƙoncin Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi sananne yana magana a cikin sifofin mumini da cikin kamalar imani, shine man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama ya karrama bakonsa. To sai gashi Allah subhanahu wataala manzo ta harshen ma'aiki wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha yana cewa wannan wata din shaharun, wani wata ne wanda du'itun fihi, an kiraye ku a cikin watan ila diyafatillah, Bakin Allah subhanahu wataala ne. Su ko shugaban ƙasa ne ko gwamna ya gayyace ku, ai an san irin karramawan da za a yi muku sakamakon wannan gayyata ɗin da aka yi. Balantana diyafa ta Allah subhanahu wataala. Du'itum fihi ila diyafatillah wa ju'iltum fihi min ahli karamatillah. Sannan aka sanya ku a cikin wannan wata ɗin kuka zama ahalin karramawan Allah subhanahu wataala. To wannan gabatarwa ne muhimmi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi don ya nuna girma da azama na watan kafin ya shiga kuma wasu juz'ai na bayani wanda ya kamata mu mai da hankali akan saurara su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga bayyana falalan wannan wata, ya ce anfasukum fihi tasbih. Wannan watan ne kadai Allah ya keɓe shi da wannan falalan. Numfashin da za ka yi a cikin watan Ramadana ana rubuta maka tasbihi ne. Kai numfashi ko baka komai ba, kasantuwarka a wannan wata din da sanin girman wannan wata din a matsayinka na wanda Allah subhanahu wata'ala ya karrama ka a cikin wannan watan, to numfashinka za a rubuta maka tasbihi ne. Wa nawmukum fihi ibada, turka shi. Sannan baccin da za ku yi a cikin watan Ramadana ana rubuta muku ladan masu bautan Allah subhanahu wata'ala. Wa amalukum fihi maqbul, sannan ayyukan da za ku yi a cikin wannan wata din karɓaɓɓen aiki. Kun ga kenan wannan wata ya ƙunshi abubuwa masu girma, masu daraja, wanda ya kamata mu yi mishi tanaji. Duk aikin da kai a wannan watan Allah subhanahu wataala ya karɓa. Wa du'a'ukum fihi mustajab, sannan ƙari addu'ar da za ku yi a cikin wannan wata mai albarka za a amsa muku addu'a. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa fas'alullaha rabbakum, kenan ku roƙi Allah Ubangijinku. Tunda dai za a karɓi addu'ar ku a wannan wata, me ya kamata ku yi? Ku yi addu'a, ku roƙi Allah Ubangijinku. Wannan janibi mai mahimmancin gaske ne jama'a. Muna kira zuwa ga muminai a duk inda suke sai amfani da wannan falala na wannan wata mai albarka na Ramadana su yawaita addu'a wannan al'umma ɗin ta musulmi wacce ake neman ta da sharri. Kafircin duniya ya yi cincirundo yana neman tanɗe ta kamar yadda muka sani. Yahudawa da 'yan barandansa na 'yan addinin Banu Umayya sun yi wa wannan addinin menene taron ɗango don su ga sun tanɗe shi ciki da waje. Muminai sai sun yi amfani da wannan wata. Ɗaya daga cikin taron ɗangon da suka yi da gangami da suka yi na shaidana shi na wanda muke ganin shi a birnin Kano da wannan zaluncin da aka yi wa Maulan Amiru Wa'izi. Wannan sadauki da yake ba annabi kariya, yau ana tunkaran wajen azumi na huɗu kenan yana tsare bisa zalunci. A tsohon gwamnatin da ta assasa wannan fasadi da ɓanna ya yi azumi biyu. A gwamnatin da shi ya jajirce da masoyansa wajen kawo ta da kafata, ita ma har zuwa yanzu, in dai ba bayan wannan karatun ba, wadda muna fata abin ya biyo haka nan, a nuna mutunci, amanar da aka yi ce wannan gwamnatin ta Kwankwasiya tana da shi, mu gani a ƙasa. Wannan shugabanci da Allah subhanahu ta'ala ya kawo jajirtacce na Ƙadiriya da kuma Rabita Muhammadiyya na wannan jajirtacce babba ɗan babba Sheikh Ibrahim Isa Makwarari hafizahullah wa ra'ahu, mun ga irin takun rawan da ya yi da maganganu masu girma masu kyau da yake kunshe da su na ƙoƙarin ɗinke ɓaraka, ba kawai al'ummar Ƙadirawa Muhammadawa ba, a'a, dukkan al'ummar musulmi. Wannan ne ya sa ma ya zama shugaban Rabitatul Muhammadiyya, wanda mun kai ziyara, mun ga gidan talabijin da rediyo na Ƙadiriya A daidai lokacin kuma mun ga ɓangaren da aka ware shi domin Rabita Muhammadiyya, kuma abin da ya gaya mana a wajen da abubuwan da su ma'aikatan gurin suka tabbatar shine aiki ne na haɗaka ga dukkan al'ummar musulmi, ba kawai sufaye da 'yan Shi'a ba, a haɗin Izala muhsinai mukhlisai, wanda suna Izala ne da kyakkyawan niyyar su shiga aljanna, ba don su hidimta wa wani Umayya ba, ba don su yaƙi Annabi ba. Don akwai su wanda irinsu ne suke ganewa. Za ka gani yanzu sun fara buɗe ƙafa. Muna ganin waɗanda suke tare da Amerikawa 'yan koransu. Allah subhanahu wataala ya mana maganinsu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.